Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Babbar kotun shari'ar Musulunci a Kano da ke tarayyar Najeriya ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya ga mutumin nan da ya kona masallata a karamar hukumar Geza cikin shekarar da ta gabata. Hakanan kuma kotun ta yi umarnin a yi wa wato a yi masa bulala 100 a bainar jama'a. Daga birnin Kano ga Abubakar Isa Ɗandago.
A zaman kotun ƙarƙashin mai shari'a Halhalatul Kuzza'i Zakariya, ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya ga matashi Shafi'u Abubakar tare da tsalala masa bulala 100 a laifin yunkurin kisan kai da kuma ƙarin wata bulalar 50 a laifin sanadin raunata al'umma. Barista Salisu Muhammad shine lauyan gwamnati.
An ga inda aka yi ta'addanci na aka kashe mutane suna tsakiyar ibada a masallaci aka kashe su, a inda kuma dukkanin tuhumar da muka masa guda huɗu babu wadda ba a samu hukunci a kanta ba, shine ya kashe a kashe shi. So duk waɗancan da suka biyo baya kawai abubuwa ne wanda daban. Kotu ta yi mar hukunci da bulala 100, ta yi mar hukunci da biyan tara.
To sai dai kuma barista Hasiya da ke kare Shafi'u wani roƙo ta bujiro da kotun.
Abin da ya sa ne roƙo saboda shi ma ya gaya mun buƙatarsa kenan. So lokacin da kotu ta nemi me za mu iya cewa, shine muka roƙo a wurin kotu cewar muna roƙo kotu da ta mai da shi gidan Janguza Correctional Center, wato sabon gidan prison da aka yi na can tun da an riga an masa hukunci. Akwai damar appeal da aka bayar.
A ranar 15 ga watan Mayun 2024 ne dai matashi Shafi'u ya cinna wuta a wani masallaci da ke makare da masallata a ƙauyen Gadan na ƙaramar hukumar Gezawa lokacin da suke tsaka da sallar asubahi. Abin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane 23 da kuma jikatar da dama. Lamarin da ya ɗumauta al'ummar jihar Kano da kewaye. Abubakar Isa Ɗandago daga Kano, RFI.
To a wani labarin kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da mutuwan DPO yankin Rano bayan da wasu fusatattun matasa suka ji masa raunuka a wani farmaki da suka kai. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, ta ce lamarin ya biyo bayan mutuwar wani matashi bakaniken babur da 'yan sanda wato da 'yan sandan yankin suka kama sakamakon tukin ganganci da kuma firgita mutane da yake yi. Rundunar ta ce ta kawo yanzu ta kawo mutane 27 da ake zargi da aikata laifin. Ƙwararru sun ƙaddamar da bincike domin tantance hakikanin abin da ya fashe a kusa da barikin sojoji da aka fi sani da Mogadishu Cantonment da ke birnin Abuja, fadar gwamnatin Najeriya. Lamarin wanda ya faru a maraitan jiya Litinin ya yi sanadiyar mutuwan mutum guda, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan Abuja Josephine Ada ta tabbatar wa wakilinmu Muhammad Sani Abubakar.
Wajen misalin ƙarfe 3 rana 26 ga wata muka ji wani explosive, ba zan ce bomb ba ne, domin har yanzu 'yan EOD namu suna kan analysis su gane ainihin meye ne ya faru a wurin. To muna wurin muna kan bincike, amma akwai wani mutum ɗayan da ya ji ciwo, an kai shi asibiti, kuma su doctors sun confirming nashi cewa ya mutu. To amma ba bomb ba ne, wani abin fashewa ake kira ko explosive ne, ba za mu iya faɗa ba sai 'yan analysis ɗin nan sun fito kafin mu gane ainihin meye ne ya tashi a wurin nan kuma me ya faru. Amma abin yana kaman irin a mechanical abu ne da ya faru a wurin da shi wanda abin ya tashi da shi. To bincike ne za ta gaya mana ainihin mene ke faruwa. Ba a ɗan saurare mu, a bamu time mu yi a concluding investigation namu kuma analysis ɗin ta fito kafin mu fita mu ba da ainihin bayani me ya faru.
Kakakin rundunar 'yan sandan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja kenan. To shugaban majalisar wakilan Najeriya Tajuddin Abbas ya bayyana janye kudurin dokar da ke nufin tilastawa duk wani ɗan Najeriya da shekarunsa suka kai yin zaɓe. A cikin wata sanarwa da mai taimaka masa wajen hulɗa da kafafen yada labarai Musa Krishi ya fitar, ya ce sun ɗauki matakin janye kudurin dokar ne bayan tattaunawa da ɗaiɗaikun mutane da kuma ƙungiyoyi da dama a faɗin ƙasar.
A jamhuriyar Nijar kuwa, 'yan bindiga ne suka kai wani mummunan farmaki kan wani sansanin sojoji da ke jihar Tawa kusa da iyakar Nijar ɗin da Mali, inda suka kashe dakarun jamhuriyar Nijar akalla 50, kamar yadda dai majiyoyi suka tabbatar. Bayanai sun nuna cewar maharan akan babura akalla 200 sun kai wannan farmakin ne a ranar Lahadin da ta gabata, inda suka yi wa sansanin ƙofar rago tare da yin amfani da manyan makamai a kan dakarun da aka bayyana cewar suna aiki ne a ƙarƙashin runduna ta musamman da ta ƙunshi sojojin kundumbala na ƙasar. A wannan makon ne ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS, ke cika shekaru 50 bayan da aka samar da ita a ranar, wato a shekarar 1975. Michael Kuduson ya duba mana kaɗan daga cikin tarihin kafuwar ƙungiyar.
A ranar 28 ga watan Mayun shekarar 1975 ce shugaban Najeriya na wancan lokaci, Janar Yakubu Gowon, da shugaban Gnassingbé Eyadema na ƙasar Togo suka jagoranci taron shugabannin ƙasashe 15 inda suka rattaba hannu a yarjejeniyar ECOWAS wadda ta kafa ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka. Manufar waɗannan shugabanni masu hangen nesa dai ita ce wargaza iyakokin da Turawan mulkin mallaka suka shata ta wajen tabbatar da zirga-zirga da kasuwanci ba tare da shamaki ba da kuma tsaro. A cikin waɗannan shekaru 50, ECOWAS ta faɗaɗa iyakarta a aikace daga sauƙaƙa harkokin kasuwanci zuwa ayyukan kiyaye zaman lafiya da kuma sasanta rikice-rikice a yankin. Amma a yayin da ƙungiyar ke bikin cika shekaru 50 da kafuwa, matsaloli da suka haɗa da na tsaro, juye-juyen mulki da ficewar wasu ƙasashe uku daga cikinta suna ci mata tuwo a ƙwarya. Sai dai duk da haka jagororinta na ikirarin riko da muradan waɗanda suka kafa ta na neman ci gaban yankin da haɗin kai.
Bankin Raya Ƙasashen Afirka zai fara gudanar da taronsa na shekara-shekara a birnin Abidjan na ƙasar Ivory Coast, inda za a yi amfani da lokacin taron wajen zaɓen sabon shugaban da zai jagoranci bankin a daidai lokacin da yake fuskantar ƙalubale da ba a taɓa ganin irinsa ba na rage tallafin da gwamnatin Amurka ke baiwa wato bankin. Gwamnatin Amurka dai na son rage dala miliyan 555 da take baiwa bankin na AfDB, wanda ke ba da tallafi mai rahusa ga ƙasashe matalauta na nahiyar Afirka. Kawo yanzu dai akwai 'yan takara biyar da suka fito daga ƙasashen Afirka ta Kudu da Senegal da Zambia da Chadi da kuma Murtaniya da ke zawarcin kujeran don maye gurbin Akinwumi Adesina, wanda zai kammala wa'adin mulkinsa na biyu a watan Satumba mai zuwa. Rahotanni na cewa Amurka ta gabatar da daftarin yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninta da Hamas da wato tsakanin Hamas da Isra'ila, wanda a ƙarƙashinta Hamas za ta saki mutane 10 da take garkuwa da su, yayin da Isra'ila za ta tsagaita wuta na kwanaki 70. Hauwa Aliyu na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan ba shine karan farko da ɓangarorin biyu ke cimma yarjejeniya ba amma a kasa aiwatarwa, ciki har da wanda Isra'ila ta yi alkawarin dakatar da kai hare-hare a zirin Gaza na tsawon watanni 2, sai dai an gaza cika alkawarin. A wannan karo daftarin yarjejeniyar, wadda ya samo asali daga manzan Amurka Steve Witkoff, ana sa ran ƙungiyar Hamas za ta sako mutane 10 'yan asalin Isra'ila da ke hannunta a satin farko na yarjejeniyar, sannan ta saki sauran daga bisani kafin karewar wa'adin yarjejeniyar. Har ila yau Isra'ila za ta janye dakarunta daga zirin Gaza, hada da barin wucewa da abinci da magunguna. Daga nan kuma za ta saki wasu fursunonin Falasɗinu, ciki har da waɗanda aka yanke ma zaman gidan wakafi na tsawon lokaci. Duk wannan a cikin kwanaki 70 bayan rattafa hannu kan yarjejeniyar ne. Sai dai wani jami'in gwamnatin Isra'ila ya yi fatali da wannan daftari, inda yake cewa babu gwamnatin da za ta amince da shi.
Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya wato da goyon bayan wasu shugabannin ƙasashen Turai sun ɗage takunkuman da suka kakabawa Ukraine na amfani da wasu nau'ikan makamai a yayin da take kare kanta daga har-harar Rasha. A ranar 28 ga watan Mayu, gobe kenan Laraba, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS, ke cika shekaru 50 da kafuwa. An dai samar da ƙungiyar ne cikin watan Mayun shekarar 1975 A birnin Lagos, inda a wancan lokaci ta ƙunshi ƙasashe 15. A tsawon lokacin da ta shafe bayan kafuwarta, ECOWAS ta taka muhimmiyar rawa ta fuskar tsaro, ciki kuwa har da kawo ƙarshen yaƙe-yaƙen da suka nemi wargaza ƙasashen Saliyo da kuma Liberia. Kan haka ne kuma Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da iya Komodo Tijjani Baba Gamawa, ɗaya daga cikin sojojin da suka bayar da gudunmawa a wancan lokaci.
To, alhamdulillahi, wannan abubuwa da suka faru shekara 50 da ya wuce a shugabanninmu na ECOWAS da suka haɗa kai, suka jajirce, suka ga cewa dukkan waɗannan ƙasashe da suka haɗu suka yi wannan ECOWAS ƙasashe ne wadda namu na Afirka ta Yamma. Kuma shugabanninmu sun taka rawa ƙwarai da gaske, kamar Janar Sani Abacha, Allah ji kanshi, Allah gafarta masa. Sun yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske, kuma an samu zaman lafiya a Sierra Leone da kuma ita kanta Liberia da Salo da Liberia. A jajircewa ne na shugabanninmu a lokacin. A lokacin nan akwai gaskiya, akwai adalci, akwai damuwa da dukkan ƙasashe da suke cikin wannan ECOWAS. A dalili ko shine rawar da musamman Najeriya ta taka.
Ga 'yan bana bakwai da ba san irin gudunmawar da kuka bayar ba wajen tabbatar da tsaro a waɗancan ƙasashe waɗanda suka kai ga rasa rayukan sojojin Najeriya da dama, ko me za ka ce musu a kai?
A duk yadda ka samu kanka da kuma aikin da aka baka, to ka tsaya ka yi shi tsakani da Allah bisa bil haƙƙi da gaskiya. Sannan kuma ka duba ƙasar. Shi kulliyomin aikin soja aiki ne na sacrifice, aiki ne wadda kake ba da rayuwarka da jin daɗinka da dukiyarka da kominka ma gaba ɗaya domin a zauna lafiya. Shi yasa yanzu irin abubuwan da suke faruwa a wayannan a ƙasashe da kuma ita kanta ECOWAS ɗin abun baƙin ciki ne, abun dole ne a duba, a kai zuciya nesa, a haɗa kai, a tafi dare.
Ka yi maganar shugabanci na gari a wancan lokaci. Ganin yadda ayyukan ta'addanci suka yi kamari a wasu ƙasashen ECOWAS yanzu haka, ana iya cewa babu shugabanci ne ko kuma rashin jajirtattun sojoji ne?
Akwai ishu na shugabanci. Dole ne a kulliyomin mu gaya kanmu gaskiya. Shugabanninmu na baya da suka shuɗe ba abin da suka sa a gaba illa kishin ƙasa da tabbatar da zaman lafiya da adalci da kuma cewa zamantakewa mai kyau. Amma yanzu saboda yanayi da inda muka samu kanmu, mutane mun watsar da wa'annan zamantakewa da sauransu. Yau ko irin matsalolin nan da muke samu na rashin tsaro, da mun haɗa kanmu da sauran ƙasashen nan da muke tare da su, ina tabbatar maka da cewa kowa in ya je ya kare wurinsa, ya riƙe bodarsa, ya riƙe jama'ansa, ya riƙe dazukan da muke da su, aka haɗu aka tafi tare, ina tabbatar maka wa'annan abubuwa da muke da su a yanzu, to da za a samu sauƙin su ƙwarai da gaske domin a kare rayukan mutane da dukiyoyinsu a cikin wa'annan yankuna da muke da su.
Ya Komodo Tijjani Baba Gama, mun gode sosai.